Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku barka da safiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu. Dukkan mai mugun da mugun nufi Allah ka mayar da kaidin kansa, ko kuma Allah ka tsarkake mana zuciyarmu. Dukkan al'amuranmu Allah ya shige mana gaba. Da asara Allah ka kiyaye mu. Duk wanda suka ma buƙatar alkhairi Allah ka biya musu. Duk wanda suka ɗauki sirri a cikin wannan gida suka yi amfani da shi, Allah ya biya musu buƙatarsu don isar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji Allah, duk wanda ya gaya mana buƙatunsa Allah, Allah duk wanda ya gaya mana buƙatunsa Allah ka biya mar. To ‘yan uwana, ina muku barka da wannan lokaci. To yau ma dai mun zo muku da wani sirri. Shi kuma sirrin wannan akan buƙatu ne. Dukkanin buƙatun da ka sa a gaba, insha Allahu za ka ga biyan buƙata. Shi wannan ƙudiri ne na niyya. Shi wannan yana magani ne fanni-fanni duk abin da ka sa a gaba. Ko jama'a ko kasuwanci, duk abin da ya yi kama dai da haka. Ko farin jini ko dai duk abin da ya dai kama da haka. To wannan shi gaskiya yana da abubuwa ne kala-kala. Duk kamar abin da ka sa a gaba kake buƙata, to za ka iya sa wannan ka yi amfani da shi. Kamar yadda ake kuma amfani da shi, ga abubuwan zan gaya muku kamar yadda ake amfani da shi. To za ka rubuta jauhara ne ƙafa huɗu. In ka rubuta jauhara ƙafa huɗu, sai kuma ka rubuta wannan hatimin da kuke gani, sai a rubuta shi kuma ƙafa ɗaya a ƙasan allon kenan. In aka rubuta shi ƙafa ɗaya, to ga nan wata tsakiya, ko kuma in ce ga nan inda dai ba a sa rubutu a ciki ba. Wani an bar guda ɗaya ba a sa rubutu a ciki ba a cikin hatimin. To shi ne wannan za ka sa buƙatar da kake so ka sa. In ma kuɗi ne kake so, in ma dai wata hanya ta tohe ma, in ma farin jini ne, in ma dai duk dai ga nan dai kamar yadda na gaya muku ne, kamar shi wannan sirri ne wanda ba shi da abu ɗaya a ciki. Dukkanin buƙatar da kake so za ka iya sawa a ciki. Ga nan wannan inda dai ba a sa wani rubutu ba, ga nan dai kuna gani. Insha Allahu in aka sa, in Allah ya so ya yarda, sai a sa buƙatar da ake so, insha Allahu. To shi ne dai yanzu dai ga nan dai za mu gaya muku abubuwan. Misali, in aka rubuta jauhara ƙafa huɗu, to sai a rubuta wannan ƙafa ɗaya. To sai a samu tsamiya, tsohuwar tsamiya. In aka samu tsohuwar tsamiya, misali in aka wanke rubutun, sai a samu tsohuwar tsamiya. In aka samu tsohuwar tsamiya, sai a zuba rubutun a kanta. In aka zuba rubutun a kan tsohuwar tsamiya, sai a samu wani abu haka sai a rufe. In aka rufe, to sai kuma gobe in Allah ya kaimu da safe, sai a ɗauko wannan rubutun sai a sha. In aka ɗauko aka sha, to za a yi haka ne kamar na tsawon sati ɗaya ana yi. Insha Allahu in aka wannan, in Allah ya so ya yarda, za a ga biyan buƙata. Insha Allahu akai akai ma kuwa sosai. Kamar yadda na gaya muku ne, duk abin da kake muradi a kai ne ake so za a yi shi wannan. Shi ba shi da alƙibla guda ɗaya kenan. Dukkanin abin da kake muradi ne za ka iya yi da wannan. Insha Allahu. Da Allah ‘yan uwana a jarraba a gani. Kuma kamar yadda na gaya muku ne, ba wani ɓata lokaci mu a tattare da mu in dai na kawo sirrika ne a wannan gidan. Muna nan za mu ta kawo muku su in Allah ya so ya yarda. Sirrika kan ai suna nan kawai, sai dai da ke yanayi ne na ayyuka da sauransu. Shi isa kuka ga a kullum ba ma kawo muku sau biyu, sau uku. To kullum dai muke kawo sau ɗaya sabida al'amuran ayyukan da sauransu, ko ba haka ba. Al'amuran karatu da sauransu, da kuma shauran jama'a haka masu ayyuka da muke aikata musu su. To shi ne gaba ɗaya ba ma yawan kawo muku su akai akai. Amma insha Allahu aikin suka yi sauƙi, insha Allahu za mu kawo muku su akai akai. Suna nan za mu ta kawo muku su, mu kuma mun so ku yi ta jarraba su insha Allahu. Ana ganin biyan buƙata, to mu muna jin daɗi in aka yi haka.
To ‘'yan uwana, shi a daure a jarraba wannan insha Allahu. Kun san dai kamar yadda na gaya muku ne a baya, ba ma kawo muku abu in ba mu jarraba mun gani ba. Sabida mu duk abin da ba mu jarraba ba, ba za mu taɓa kawo shi cikin gidan nan ba. Sabida in case mun tabbatar yana yi, shi yasa za mu kawo. Eh, in Allah ya yarda ba wani kokwanto a kai, ba wani komai a kai. To da Allah a jarraba wannan sirri a gani, insha Allahu za a ga amfanin abun insha Allahu. Eh, ‘yan uwa, ina muku barka da warhaka, a huta lafiya. To ‘yan uwana, akwai wata addu'a da nake so na ba ku ita ma, insha Allahu za a ba ku ita a gaba. Eh, insha Allahu in Allah ya so ya yarda za a ga amfanin ta ita ma sosai.